Assalamu alaikum, ga labaran duniya, mai karantawa Mudassir Umar Foti, amma da farko ga muhimman kanunsu. Gwamnatin tarayya ta buƙaci fitar da dala miliyan 5 daga asusun IFAD don bunƙasa noma a faɗin ƙasar. Ƙungiyar matasan jam'iyyar APC ta ƙasa reshen jihar Zamfara ta nisanta kanta daga masu zanga-zangar neman a binciki tsohon gwamnan jihar Bello Muhammad Matawalle. An yaba wa gwamnatin jihar Bauchi kan ƙoƙarinta na inganta harkar ilimi a faɗin jihar. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya tashi daga Abuja zuwa birnin Dallas na ƙasar Amurka. Cutar sanƙarau ta kashe mutum 85 tsakanin watan Janairu da watan Afrilu sakamakon ɓarkewar cutar a faɗin jihar Yobe. Ƙasar Rwanda ta musanta zargin da ake yi wa dakarunta na kai hari a sansanin 'yan gudun hijira da ke Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Ga labaran bi da bi. Gwamnatin tarayya ta hanyar ma'aikatar aikin noma da samar da abinci ta buƙaci a fitar da dala miliyan 5 a asusun bayar da tallafin bunƙasa aikin noma na ƙasa da ƙasa domin wanzar da aikin tallafawa iyalai a yankin Neja Delta da kuma shirin haɓaka noma domin samun gwaggwaɓar riba. Ministan ma'aikatar Abubakar Kyari ne ya yi wannan kira a lokacin da ya karɓi baƙuncin mataimakin shugaban ma'aikatar, wato Donald Brown, a Abuja. A cewar ministan Abubakar Kyari, gwamnatin tarayya ta mayar da hankali ne wajen ci gaban ma'aikatar, musamman domin ciyar da fannin kimiyyar aikin noma a faɗin ƙasar nan. A cewarsa, an tsara shirin ne bisa nufin jawo ƙungiyoyin haɗaka daban-daban da kuma ƙwararru da masu ruwa da tsaki waɗanda za su wakilci al'ummar gari da masu zaman kansu da sauran makamantansu domin yin amfani da fasahar zamani don ƙara haɓaka wannan fanni na aikin noma da kuma ƙara ƙarfafa gwiwar ƙananan manoma. A nasa jawabin, Donald Brown ya sanar da cewa burin da ma'aikatar ta IFAD ke son cimma ba wai ya tsaya ne kawai wajen ƙarfafa dangantaka ba, har ma da yadda IFAD ɗin za ta yi duba a kan makomar taimakawa gwamnatin wannan ƙasar. Haka zalika ya bayyana cewa ma'aikatar za ta bayar da gagarumar gudunmawa wajen taimakawa gwamnati, musamman don ƙara samar da wadataccen abinci a faɗin wannan ƙasa baki ɗaya. Ƙungiyar matasan jam'iyyar APC ta ƙasa reshen jihar Zamfara ta nisanta kanta daga masu zanga-zangar neman a binciki tsohon gwamnan jihar Bello Muhammad Matawalle. Shugaban ƙungiyar a wata sanarwa da ya fitar ya yi fatali da zarge-zargen da ake yi wa ƙaramin ministan tsaron a kan batun karkatar da kuɗaɗen Zamfara. Ya kuma ƙalubalanci waɗanda suka ɗauki nauyin zanga-zangar da su kawo shaidar da ke da nuna cewa Matawalle ya yi almundahana da dukiyar jihar. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki, Hauwa'u Kabir, na ɗauke da ƙarashen wannan labarin.
A ranar 3 ga watan Mayu, wata ƙungiya da aka bayyana a matsayin APC Aƙida ta yi zanga-zanga a hedikwatar hukumar EFCC da ke Abuja, inda ta buƙaci a sake buɗe binciken da ake yi wa tsohon gwamnan kan badaƙalar kuɗi Naira biliyan 70. A wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar, shugaban ƙungiyar matasan APC na Zamfara, Abubakar Gusau, ya ce masu zanga-zangar na da nasaba da siyasa domin ɓata sunan Matawalle da mutuncinsa. Abubakar Gusau ya yi watsi da zarge-zargen da ake yi wa ƙaramin ministan tsaron, inda ya ce Matawalle ya bi tsarin da ya dace kan kowace kwangilar da ya bayar, kuma an aiwatar da dukkan ayyukan. A wani labarin kuma, kun ji cewa hukumar EFCC ta tabbatar da cewa za ta ci gaba da gudanar da bincike kan zargin almundahanar Naira biliyan 70 da ake yi wa Bello Matawalle. Hukumar ta bayar da wannan tabbacin ne ga masu zanga-zangar da suka je hedikwatar ta da ke Abuja domin neman a sake buɗe binciken tsohon gwamnan na jihar Zamfara. Ƙarshen rahoton kenan, Hauwa'u Kabiru, labarun al'umma.
Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya tashi daga Abuja zuwa birnin Dallas na ƙasar Amurka domin wakiltar shugaba Bola Ahmed Tinubu a taron kasuwanci na Amurka da Afirka wanda ƙungiyar kamfanonin haɗin kan Afirka ta shirya. A wata sanarwa da babban mai taimaka masa na musamman kan harkokin yaɗa labarai ya fitar, ya ce mataimakin shugaban ƙasar zai bi sahun sauran shugabannin siyasa da na kasuwanci a faɗin Afirka A wajen taron da ke kunshe da manyan batutuwan da za a tattauna da harkokin kasuwanci da ƙulla ƙawance a fannonin cinikayya daban-daban. Baya ga taron ƙolin, ana sa ran Shettima zai yi jawabi a wani taro da zai duba batun zuba jari a fannonin ababen more rayuwa a nahiyar Afirka tare da mai da hankali kan tasiri da samun gwaggwaɓar riba. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya ba shugabanni shawara kan neman hanyar kawo ƙarshen matsalolin tsaro a Najeriya. Sultan Sa'ad Abubakar ya shawarci 'yan ƙasar da su dage wurin tabbatar da zaman lafiya a tsakaninsu ba tare da nuna bambanci ba a tsakaninsu. Mai martaba ya ce a yanzu 'yan Najeriya sun matsu domin ganin sun samu sauyi a ƙasar ganin halin da ake ciki a halin yanzu. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki, Maryam Bashir Makama, na ɗauke da ƙarshen wannan labarin.
Mai Martabar ya bayyana haka a ranar Asabar 4 ga watan Mayu, yayin bikin cika shekaru 5 a kan karagar mulkin Sarkin Lafiya Sidi Fage Muhammad. Ya kuma buƙaci 'yan Najeriya da su ba zaman lafiya da haɗin kai fifiko, domin samun damar fita daga ƙangin da ake ciki. Har ila yau, ya shawarci 'yan ƙasar da su dage da addu'a musamman ga shugabannin domin samun damar shugabantar su yadda ya kamata. Sai dai ya ƙalubalanci shugabannin da su samar da duk wata hanya da za ta daƙile matsin tattalin arziki da rashin tsaron da ake fama da su a ƙasar nan, inda ya ce a yanzu sun ƙure matasa ba za su iya shawo kansu ba idan har aka ci gaba da tafiya a irin wannan yanayin. Daga ƙarshe ya buƙaci gwamnatin da ta daƙile matsalar tsaro da kuma samar da ayyuka ga matasa, wanda shi ne babban matsalar da ke damun su a halin yanzu. Ƙarshen rahoton kenan, Maryam Bashir Makama, labaran al'umma.
Gwamnatin jihar Yobe ta ce cutar sankarau ta kashe mutum 85 tsakanin watan Janairu da watan Afrilu sakamakon barkewar cutar a faɗin jihar. Kwamishinan lafiya na jihar, Dr. Muhammad Lawan Gana ne ya tabbatar da hakan a wani taron manema labarai a birnin Damaturu. Ya ƙaryata rahotannin da ake yadawa a shafukan sada zumunta da ke cewa cutar ta yi ajalin sama da yara 200 cikin mako 2, inda ya ce haƙiƙanin adadin shine 85. Ya kuma ce fiye da marasa lafiya 2,510 da suka kamu da cutar a halin yanzu a faɗin jihar sun samu sauƙi kuma an sallame su daga asibiti. Kuna kallon labaran ne daga nan gidan talabishin na Al'umma TV, sai dai kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, ga bitar wasu daga cikin muhimman kanun labaran. Kun ji cewa gwamnatin tarayya ta buƙaci fitar da dala miliyan 5 daga asusun IFAD don bunƙasa harkar noma a faɗin ƙasar. Ƙungiyar matasan jam'iyyar APC ta ƙasa reshen jihar Zamfara ta nisanta kanta daga masu zanga-zangar neman a binciki tsohon gwamnan jihar Bello Muhammad Matawalle. An yaba wa gwamnatin jihar Bauchi kan ƙoƙarinta na inganta harkar ilimi a faɗin jihar. Idan muka dawo, labaran za su ci gaba.
Masu kallo da saurare, babu shakka tare kuke da gidan talabijin ɗin nan na Al'umma TV, na gari na kowa. Lalle babu shakka tare kuke da gidan talabijin ɗin nan da ya tsere wa tsara a tsare-tsare, faɗakarwa, ilmantarwa, gami da nishaɗantarwa, da ke zuwa muku a daidai wannan lokaci a duk inda kuke a faɗin duniya domin kallo da amfana. Hoto rangadau, murya tangaram. Don haka ku kasance da wannan gidan talabijin na Al'umma TV, na gari na kowa. Ga masu buƙatar son tallata hajojinsu, kamfanoni, masana'antu da makamantansu, ko ba buɗe ko dare ko rana, cikin sauƙi, raba-raba, ga araha ga sauƙi kamar tuwon suna. Don haka ku garzayo ku ba da tallalukan ku, mu ko mu tallata duniya ta gani. Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓi waɗannan lambobi da kuke iya gani a akwatunan talabijin ɗinku. Sunana Ado Yaro Gashuwa, shugaban kula da Al'umma TV na jihohin Arewa maso Gabas. Kar a baka labari, Al'umma TV ta tsere wa tsara, hoto rangadau, domin faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa. Wanne ne? Shine Al'umma TV, nagari na kowa. Al'umma TV tana muku fatan alkhairi lunguna da saƙona a duk inda kuke. Ku kasance da mu a kowane lokaci.
Barka da dawowa. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai Muhammad Idris ya tabbatar da cewa babu wani ɗan jarida ɗaya da aka kama ko aka ɗaure a ƙarƙashin gwamnatin Tinubu Saboda gudanar da aikin jarida yadda ya kamata. Idris ya faɗi haka ne a yayin da yake amsa wata tambaya a wani taron manema labarai da ma'aikatarsa ta shirya tare da haɗin gwiwar Ma'aikatar Kula da Muhalli ta Tarayya da kuma Hukumar Ilimi da Kimiyya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNESCO, domin tunawa da Ranar 'Yancin 'Yan Jarida ta Duniya ta bana, wanda aka yi a Abuja a ranar Juma'ar da ta gabata. Wakiliyarmu Khadija Sani Ibrahim na ɗauke da ƙarashen wannan labarin.
Ministan ya ce Shugaban ƙasa Tinubu ya fahimci muhimmancin yaɗa labarai yadda ya kamata wajen wayar da kai, faɗakarwa da ilmantar da 'yan Najeriya da duniya baki ɗaya, inda ya ƙara da cewa ta hanyar ba da sahihan bayanai a kan lokaci, za a iya faɗakar da kowa sosai, kuma kafafen yaɗa labarai na iya zama makami mai kima na bunƙasa gaskiya da riƙon amana. Ministan ya tunatar da kafafen yaɗa labarai cewa yaɗa labaran ƙarya bai dace da aikin jarida ba kuma ba za a iya kwatanta shi da 'yancin 'yan jarida ba. Ya ce yayin da Shugaba Tinubu ke ƙoƙarin ganin Najeriya ta zama wata ƙasa mai jan hankali wajen zuba jari kai tsaye daga ƙasashen waje, dole ne kafafen yaɗa labarai su gabatar da kyakkyawan bayanin ƙasar ga ƙasashen duniya. Taron ya samu halartar Ƙaramin Ministan Kula da Muhalli, Isaac Adekunle, da Mai Ba Shugaban Ƙasa Shawara na Musamman kan Yaɗa Labarai da Dabaru, Bayo Onanuga, da Babbar Sakatariyar Ma'aikatar Watsa Labarai da Wayar da Kai, Ngozi Onwudiwe, da Shugaban Ofishin UNESCO na Abuja, Abdourahamane Diallo, da shugabannin hukumomin Ma'aikatar Yaɗa Labarai da Wayar da Kai da kuma Ma'aikatar Kula da Muhalli. Khadija Sani Ibrahim, Labarun Al'umma.
An yaba wa gwamnatin jihar Bauchi kan ƙoƙarinta na inganta harkar ilimi a faɗin jihar. Shugaban Kwalejin Ilimi da Nazarin Shari'a ta AD Rufa'i da ke Misau, Dr. Auwal Ibrahim Ambane, ya faɗi hakan a yayin bikin rantsuwar ɗalibai, wato matriculation a Turanci. Wakilinmu daga jihar Bauchi, Bello Ɗan Hajiya Misau, na ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
Legal and General Studies Lawfully made thereunder.
Kimanin ɗalibai 764 ne daga sashen horas da malamai da kuma ɓangaren samun shaidar diploma da ke tsangayoyi daban-daban suka sha rantsuwar zama cikakkun ɗalibai a Kwalejin Ilimi da Nazarin Shari'a da ke Misau da ke a yankin Bauchi ta Tsakiya. Da yake jawabi jim kaɗan bayan rantsuwar matriculation, mataimakin shugaban kwalejin, Dr. Suleiman Wakili, shawartar ɗaliban ya yi, inda ya ce a matsayinka na ɗalibi ya kamata ka san me ya kawo ka. Ya ƙara da cewa ko ɗaya kar ka lamunci rashin nasara, kar ka lamunci rashin ɗa'a, ka zamanto mai ƙwazo.
So don't be distracted with another thing which is not the purpose of your coming here. You should set your sights on a noble cause and work tirelessly to achieve it.
Da yake jawabi, shugaban kwalejin, Dr. Awal Ibrahim Amba, ya ba wa gwamnatin jihar Bauchi yayi da ma ma'aikatar ilimi mai zurfi ta jihar, inda suka buɗe ƙofar su a buɗe domin tabbatar da nasarar kwalejin.
His Excellency, the Executive Governor of the state,
Lalle ƙoƙarin da gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi, ke yi domin ganin cewar wannan kwaleji ta ɗaukaka abin a yaba ne. Ko jiya ma ina ma'aikatar ilimi, inda aka bani tabbacin cewar nan ba da daɗewa ba gwamnatin jihar Bauchi za ta gabatar da wasu ayyukan ci gaba a wannan kwalejin.
Presented a bill for the renovation of the School of Legal Studies complex. And I am very, very optimistic that inshallah this complex will very soon be renovated by the state government.
Ko da shugaban kwalejin ya leƙa ta ɓangaren samar da ci gaba a kwalejin kuwa, Dr. Awal Ibrahim Amba, ya ce nan ba da daɗewa ba kwalejin za ta ƙara yawan kwasa-kwasai a ɓangaren digiri, wadda tuni wannan yarjejeniya ta yi nisa da wasu jami'o'i daban-daban a ƙasar nan. Kana kuma za su ci gaba da samar da wasu kwasa-kwasan na gaba a kan ɓangaren babbar diploma, wato HND. Ko yaya ɗaliban wannan kwaleji suka ji da wannan rana? Maryam Shaibu Idris daga sashen koyon aikin jarida da kuma Muktar Shaibu daga ɓangaren horas da malamai, wato NCE, sun ce wannan rana rana ce mai ɗimbin tarihi a rayuwarsu.
Mun gode Allah sosai saboda an gabatar da mu a matsayin 'yan makaranta wanda aka ɗauke su na wannan shekara.
Gaskiya yana mugun farin ciki wannan rana.
Me za ka ce wa wannan makaranta?
Gaskiya zan iya godiya ne.
To.
Taron dai ya samu halartar shugabannin gudanarwa da shugabannin tsangayoyi daban-daban na kwalejin, malamai, ɗalibai da abokan arziki masu taya ɗaliban fatan alheri tare da ɗauke-ɗauken hotuna domin ƙawatar da wannan taron. Daga jihar Bauchi da ke arewa maso gabas a Najeriya, Bello Ɗan Hajiya Misau.
Labaran al'umma.
An ƙaddamar da shirin ba da horo kan na'ura mai ƙwaƙwalwa ga ɗalibai mata da matasa fiye da 300 a gundumar Ɗorayi a ƙaramar hukumar Gwale a jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙaramar hukumar, Honorable Sani Bala Ɗorayi. Wakilinmu daga jihar Kano, Walid Yusuf Hari, ya halarci taron, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Wannan horo shi ne karo na farko da aka samar a yankin ƙaramar hukumar Gwalen, inda mataimakin shugaban ƙaramar hukumar, Honorable Sani Bala Ɗorayi, ya samar da wannan horo. Irinsa na farko tun bayan da aka yi naɗin kantomomin ƙananan hukumomi. Da yake nasa jawabin yayin ƙaddamar da wannan horo, shugaban ƙaramar hukumar Gwale, Honorable Abubakar Mojo, ya kira ga wannan ɗalibai su yi amfani da wannan dama da suka samu domin amfanar da kansu da ma al'umma, inda ya ƙara da cewa dukkan ɗalibin da ya yi ƙoƙari zai ga irin tagomashin da zai samu. Ya kuma yi jan kunne ga waɗannan ɗalibai akan su yi amfani da wannan horo da za su samu ta inda za su amfanar da al'umma, su kaucewa dukkan wasu hanyoyi da ba su kamata ba.
Brilliant. Amma ku kiyaye, duk mutumin da ya tsinci kansa irin wannan, ya tsinci kansa cewar he's so much gifted a computer, so kada ya shiga wani layi kuma wanda zai zo ya jefa kansa, ya jefa iyayensa cikin wahala, ko ya jefa kansa a cikin inda zai zo kuma yana da yashi. Akwai wani abu ake ce mishi Yahoo Yahoo boys. Duk wanda kuka gan shi a nan gurin ya iya kwamfuta, cikin minti 1, 2, 3 sai su yi satar da kanka zai kunci. Ku kiyaye, kuma duk abin da kai ana kallon ka. Saboda kanka ga cewa ka iya kawai ka shiga. Sai za a cikin kunan wasu suna farawa kawai sai Allah ya buɗe musu kwakwalansu, sai su kuma kwamfutar gaba ɗaya a kansu, sai su wuce kwamfutar ma.
Fiye da ɗalibai 300 ne za su amfana da wannan horo, wanda zai kwashe aƙalla makonni 12 ana gudanar da shi. Wani da ya kasance jigo a cikin waɗanda suka assasa wannan abin, mai suna Adnan, ya mana ƙarin haske na tsawon lokacin da wannan abu zai ɗauka.
Assalamu alaikum warahmatullah. Da farko dai sunana Adnan Ahmad Abba, kuma ni ɗaya ne daga cikin waɗanda suka bunƙasa waɗannan training da za a yi na kwamfuta. Kuma wannan kwamfuta training da za a fara, akalla za mu ɗauki sati 12 wurin ilmantar da matasa da kuma mata akan su san menene ilimin kwamfuta. Wannan tsari an yi shi ne kuma domin matasa da mata su samu cewar suna da ilimi na kwamfuta, saboda duk abin da zaka yanzu harka ce sai ka yi ta da kwamfuta.
Kuma wasu da suka amfana da wannan tsari sun bayyana mana irin farin cikin da suke ciki.
Sunana Ismail Sani Bala Ɗorayi. Gaskiya na yi farin ciki sosai da wannan tsari da aka fito da shi, ko in ce da wannan taimako da za a yi mana, wannan ƙaramar hukuma tamu za ta yi mana na wannan training da za ta yi mana na kwamfuta haka. Saboda yanzu idan aka yi wannan training, in Allah ya yarda duk wanda ya karɓi certificate ɗinsa, ko ma mutum bai karɓa ba, idan mutum ya zamana ya iya, zuwa nan da wani lokacin zai zamana mai zai dinga amfani da wannan iyawar tasa da ya yi, ko ya je ya buɗe wani guri na communication haka.
Sunana Fatima Bello Abbas. Ina farin ciki da hakan, sannan ina fata wannan ƙungiya ta ci gaba, sannan kuma ina alfahari da kasancewa ta a cikin su. Ina fatan nima jama'ar jihar Kano su amfana da wannan karatu da zan, insha Allah zan jajirce.
Mun samu tattaunawa da shugaban ƙaramar hukumar Gwale, Honorable Abubakar Mojo, ga abin da ya shaida mana.
Alhamdulillah, sallallahu ala nabiyil karim. Godiya ta tabbata ga Allah, kuma muna gode wa Allah, muna gode wa mai girma vice chairman yadda ya ƙoƙari ya kirkiri wayannan abubuwa domin taimakawa al'umma a matsayin empowerment. Wannan empowerment din ya fi kowane empowerment a rayuwar duniya, ka ilimantar da mutum ya ilimantu kuma ya samu aikin a cikin ilimin da ya samu. Saboda haka muna alfahari da haka, kuma muna gode masa da yadda ya abu nan. Kuma wannan abun na mai tabbatar miki ba zai tsaya ba.
Insha Allah.
Zan mai da shi ga baki ɗaya ƙaramar hukumar Gwale, kowace mazaɓa sai ta ɗauki wannan samfur ɗin da yardar Allah.
Wane kira za ka yi dangane da wanda aka ɗauka?
Dai ƙoƙari ya yi ƙwazo, Allah ne kaɗai isan roman da zan gangaro ya zo ruwa a jihunsa. Da yardar Allah, eh, akwai romon Allah ya yarda yana nan tafi.
Irin waɗannan ci gaba ake buƙata da shugabannin ƙananan hukumomi su dinga samarwa da al'ummarsu, musamman matasa, ta yadda za a ƙauracewa zaman banza da shaye-shaye da ayyukan da ba su kamata ba. Daga jihar Kano, Walid Yusuf Ari, labarun al'umma.
Hukumomin Jamhuriyar Nijar sun ba da umarnin rufe wasu wuraren haƙar gwal guda huɗu na ƙasar da ke ƙarƙashin kamfanin ƙasar China bayan mutuwar dabbobi masu tarin yawa da suka sha gurɓataccen ruwan dagwalon da ke fita daga kamfanin. Ma'aikatar kula da ma'adanan ƙasar ce dai ta ba da umarnin rufe kamfanin na ƙasar China mai suna Sahara Sal bayan ziyarar gani da ido bisa rakiyar jami'an 'yan sanda da ke bincike a kan lamarin. Tun a cikin watan Janairun da ya gabata ne dai kamfanin ya fara aikin haƙar gwal a yankin. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun jima suna kokawa da yadda kamfanin haƙar uranium na Faransa Orano da ake kira Areva a da ke gurɓata muhalli a ƙasar bayan ya shafe shekaru sama da 40 yana aikin haƙar ma'adanan a arewacin jamhuriyar ta Nijar. Ƙasar Rwanda ta musanta zargin da ake yi wa dakarunta na kai hari kan wani sansanin 'yan gudun hijira da ke Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Ta kuma bayyana cewa tana mai zargin 'yan tawayen da ke samun goyon bayan Congo da kai wannan mummunan harin. Mai magana da yawun gwamnatin Rwanda, Yolande Makolo, ya musanta zargin inda ya ce dakarun RDF na aiki ne bisa ƙwarewa kuma ba za su iya taɓa kai hari a kan 'yan gudun hijira ba. Ƙasar Amurka ta yi Allah wadai a harin na ranar Juma'ar da ta gabata, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama. A cikin sanarwar da ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta fitar, ta ce an kai hari ne daga wani yanki da ke ƙarƙashin ikon dakarun RDF. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa Amurka ta damu da yadda RDF da 'yan tawaye 23 ke ƙara faɗaɗa a gabashin ƙasar ta Congo. Duka-duka ƙarshen labaran kenan, amma kafin in yi sallama da ku ga bitar muhimman kanun labaran da kuka riga ya kuka ji tun daga farko. Tun a farko kun ji cewa gwamnatin tarayya ta buƙaci fitar da dala miliyan 5 daga asusun IFAD don bunƙasa noma a faɗin ƙasar. Haka kuma kun ji cewa ƙungiyar matasan jam'iyyar APC ta ƙasa reshen jihar Zamfara ta nisanta kanta daga masu zanga-zangar neman a binciki tsohon gwamnan jihar Bello Muhammad Matawalle. An yaba wa gwamnatin jihar Bauchi kan ƙoƙarinta na inganta harkar ilimi a faɗin jihar. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima ya tashi daga Abuja zuwa birnin Dallas na ƙasar Amurka. Kun ji cewa cutar sanƙarau ta kashe mutum 85 tsakanin watan Janairu zuwa watan Afrilu sakamakon ɓarkewar cutar a jihar Yobe. Ƙasar Rwanda ta musanta zargin da ake yi wa dakarunta na kai hari a sansanin 'yan gudun hijira da ke Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Labaran kenan a madadin jami'in da ya sada ni da ku Ibrahim Abdulmalik da kuma ni da na fassara na karanto a ƙarƙashin jagorancin mai gidan gidan nan Malam Bashir Sanda Gusau. Mudassir Umar Foti ke cewa ko huta.